Hezbollah ta yi watsi da buƙatar Amurka da gwamnatin Lebanon na ajiye makamanta. Kakakin Majalisar Dokokin Iran ya ce al'ummar Iran ba sa jure mulkin zalunci da kama karya. Da zarar kun daina zuwa aji, za mu ƙwace bizar da muka baku, Amurka ta gargaɗi ɗaliban Najeriya. A jihar Katsina kuwa za ku cewa rubtawar gini ta kashe uwa da 'ya'yanta guda biyar a ƙauyen Dankama da ke ƙaramar hukumar Kaita. Jama'a, barkanmu da warhaka, da fatan mun wayi gari lafiya. Sunana Bello Suleiman Dan Male da zan karanto muku cikakkun labaran. Za ku iya biyan labaranmu ta shafukan sada zumunta kamar su Facebook, YouTube, TikTok, X da kuma Instagram, duk a Nurul Haq News ko kuma www.nurulhaqnews.com. Ga cikakkun labaran. A yayin taron tunawa da kwamandan Hezbollah Major Janar Muhammad Sa'id Izadi, Sakatare Janar na Hezbollah ya ce kamata ya Lebanon ta mai da hankali wajen magance hare-haren Isra'ila da take yi na tsawon shekaru a ƙasar ta Lebanon. Sheikh Na'im Qasim ɗin ya ce ƙungiyar Hezbollah tana cikin yarjejeniyar ƙasa wanda aka yi a Ta'if na Saudiya a shekara ta 1989, wanda ya ba da dama ga Hezbollah ta ci gaba da riƙe makamai domin fuskantar Isra'ila. Saboda haka ba za a kawo ta da ra'ayin mutum guda ba. Ya soki matsin lamba na Amurka da wasu ƙasashen Larabawa na ƙoƙarin rusa makaman Hezbollah. Ya kira sabon shirin a matsayin ƙoƙarin Amurka na aiwatar da muradun Isra'ila. Ya ce shirin yana buƙatar Hezbollah ta miƙa duk wani makamai da ta mallaka, har da gurneti, kuma ba tare da tabbacin janyewar Isra'ila daga Lebanon ba. Kasim ɗin ya yi gargaɗin cewa ajiye makaman Hezbollah zai bar Lebanon ba tare da kariya ba, sannan ya jaddada cewa ƙarfin Lebanon ya ta'allaka ne ga sojojin ƙasar da kuma ƙungiyar gwagwarmaya ta Hezbollah da kuma al'umma, tare da kira da a haɗa kai, a inda yake cewa: "Ku sani wannan yaƙi ko dai Lebanon gaba ɗaya ce za ta yi nasara ko kuma Lebanon gaba ɗaya ce za ta faɗi. Babu wata ƙungiya da za ta yi nasara yayin da wata ta faɗi, ko dai mu yi nasara tare ko kuma mu sha kaye tare. Muna da cikakken imanin za mu iya yin nasara tare." Sheikh Qasim Na'im ɗin ya kuma girmama marigayi shugaban Hezbollah Sayyid Hassan Nasrallah da Janar Sa'id Izadi, kwamandan Iran da ya sadaukar da kansa ga al'ummar Lebanon da Falastinu. Yana mai cewa kisan gillan da aka yi masa a Qom shaida ne da ke nuna girman tasirinsa. Kakakin Majalisar Dokokin Iran Muhammad Bakir Qalibaf ya ce sauyin gwamnatin Musulunci a Iran ya samo asali ne daga buƙatar al'ummar Iran na kafa mulki bisa tsarin addini da kuma ƙin amincewa da mulkin kama karya. Qalib ya bayyana hakan ne a yayin bikin tunawa da juyin juya halin kundin tsarin mulkin ƙasar na shekara ta 1906 da kuma shekara ta 1911, yayin da yake jawabi a zaman majalisar a ranar Talata, inda ya bayyana majalisar a matsayin gajiyar juyin juya hali kuma gadon al'ummar ƙasar. Duk da tsoma bakin ƙasashen waje da sauran ƙalubalen da ƙasar ke fuskanta, Qalib ya ce juyin juya halin musulunci na Iran ya samo asali ne daga zurfin imani na addinin mutanen ƙasar, wanda ya dasa adalci a zukatansu, ya shiga cikin harkokin jama'a da kuma tsayuwa ƙyan wajen yakar zaluncin da ƙasashen waje ke marawa baya ga al'ummar ƙasar. Ofishin jakadancin ƙasar Amurka ya yi gargaɗin cewa za a iya ƙwace bizar ɗaliban Najeriya idan suka daina shiga aji ko kuma suka kyala karatunsu a ƙasar. A wata sanarwa da aka fitar a ranar Litinin, ofishin ya buƙaci 'yan Najeriya da su bi dokokin da ke cikin bizar. A cewar sanarwar da ta fito daga shafin hukumar, ɗaliban da ke karatu a ƙasar Amurka dole ne su riƙa zuwa ajujuwa tare da yin karatunsu. Idan mun dawo gida Najeriya kuma, za ku ji cewa wata uwa da 'ya'yanta biyar sun riga mu gidan gaskiya a dalilin ruwan sama kamar da bakin ƙwarya, wanda ya janyo ruftawar ginin gidansu wanda ya auku a ƙauyen Dankama da ke ƙaramar hukumar Kaita na jihar Katsina, Najeriya. Aminiya ta rawaito cewa labarin ya faru ne da misalin ƙarfe 2 na dare a ranar Litinin, a daidai lokacin da suke bacci. Sai dai magidancin da aka yi ma wannan babban rashi, Muhammad Sani Garba, yayin ganawa da manema labarai ya ce baya gidan lokacin da wannan tsautsayi ya auku. Wannan tsautsayin da ya rutsa ne da mutum 10, amma abin bakin ciki shida daga cikinsu sun rasu. A halin yanzu mutum huɗu suna asibiti ana duba lafiyarsu, in ji magidancin, sannan ya kara da cewa: "Na ɗauki wannan a matsayin ƙaddara daga Ubangiji, Allah ya ji kansu, Allah ya sa suna gidan aljannar Firdausi." Daraktar hukumar ba da agaji ta gaggawa ta jihar Katsina, Hajiya Binta Dangane, ta tabbatar da faruwar lamarin. Tana mai cewa ma'aikatar hukumar sun ziyarci wurin da abin ya faru domin tantance halin da ake ciki da ɗaukar matakin gaggawa. A labarin wasanni kuwa, za ku cewa tsohon ɗan wasan Porto Jorge Costa ya mutu yana da shekaru 53 a duniya. Costa ya kasance tsohon gwarzon ɗan wasan Porto kuma daraktan wasannin ƙungiyar wanda ya lashe kofuna 24 a matsayin ɗan wasa, ciki har da gasar zakaran nahiyar Turai da Jose Mourinho a matsayin kocinsa a shekara ta 2004. Dan wasan ya lashe kofin duniya na yara 'yan ƙasa da shekara 20 wato U20 World Cup tare da ƙasarsa ta Portugal a shekara ta 1991. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta yi watsi da tayin ƙungiyoyin Premier League da na Italiya da suka yi na ɗaukar Harry Maguire, domin ana sa ran zai sabunta kwantiraginsa kuma zai kammala rayuwar ƙwallonsa a Old Trafford.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci, sai kuma da misalin ƙarfe 8:30 na dare za ku ji mu da wasu sabbin labaran. Za ku iya bibiyar mu ta shafukan sada zumunta Facebook, TikTok, X da kuma Instagram duk a Nurul Haq News ko kuma www.nurulhaqnews.com domin samun sabbin labaranmu. Godiya ga editan mu na wannan rana Kabir Yahaya Dahir da ya tattara mana labaran game da tallafinsa Idris Raja Ajingi da sauran abokan aiki. Sunana Bello Suleiman Danmale nake cewa mu wuni lafiya.